8 ga watan Al-Muharram, Hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da 3 ga watan 7, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryam saha 2026. Gama wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ke nan
GC.
FGC.
FGC Malali.
FGC Malali a nan cikin garin Kaduna, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya, a cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wa ta'ala, inda muka zo don gabatar da farali na sallar Juma'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ibadar mu ta zama karɓaɓɓiya. Allah ya yafe mana dukkan kurakuranmu, Allah ya kyautata ƙarshen mu. ‘Yan uwa da musulmi, wannan rana ta Juma'a tsadarta ta kai tsada, falalarta ta kai falala, matsayinta ya kai matsayi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: inna min afdali ayyamikum yawmul juma'a. Mafi falala a cikin kwanakin ku ita ce ranar Juma'a. Annabi ya ce: fa aksiru alayhi salati, ku yawaita yi min salati a ranar Juma'a. In ka ce ba za ka yi ba, ka zauna lafiya. Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati. Allah ya ce: inna Allah
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Ina.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Inna Allah, lalle Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna salati ga farin jaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuma da kuka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. Ni salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wa sallimu taslima. Ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kudatar da Musa fararen kaya. Jama'a, dinga daurewa ana sa fararen kaya ranar Juma'a, yana daga cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dinga sa fararen kaya da rama. In ba samu wani ya dan samu dan light haka, amma dai fararen kaya da yake so a sa ran Friday, Allah ya kai mu. Idan ba a samu fararen ba, to da wuri kan da ka so ka sa a cikin tufafin. Ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kudatar da mu zuwa sallar Juma'a sa'a ta farko, wanda ya zo sa'a farko za a ba shi lada kamar girman raƙumi, sa'a ta biyu girman saniya, sa'a ta uku girman rago, sa'a ta huɗu girman kaza, sa'a ta biyar girman kwan kaza. Wanda ya zo a sa'a ta ƙarshe da tsira da ladar jini. Rana ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar Juma'a tana da sa'o'i guda 12. Akwai sa'a, sa'a, sa'a har guda 12. Annabi ce a cikin sa'o'in nan 12 akwai wata sa'a guda ɗaya, duk wanda ya dace da ita, duk abin da ya roƙi Allah, Allah zai karɓa masa. Yan uwa, ranar Juma'a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk Allah ya aishe ransa daren Juma'a ko ran Juma'a, an ɗauke masa tambayar kawai, ba wanda zai tambaye. Ranar ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya rasa Juma'a da gangan, idan ka biyu ba bacci kake ba, lafiya ka kalau ba rashin lafiya kake ba, kana cikin gari ba tafiya kai ba, a kokon zuciyarka yau baka ga damar ka musallar Juma'a ba, za a kasa imanin ka kashi ko za a zama da kashi ɗaya, in ji manzon Allah. Za a fara da kashi ɗaya. Ranar ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: zurul qubur fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Ku ziyarci makabarta, ziyarar makabarta da tunasar da ku lahira. Rana ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mu yawaita sadaka, mu je mu gaida marasa lafiya a asibiti, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je gaida mara lafiya.
Juma'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai bashi lada. Mala'iku Allah zai sa su ta rubuta maka lada in ka je da safe har sai rana ta faɗi. Idan ka je da yamma, Allah zai yi wasu mala'iku da cleaner suna goge zunubanka har sai gobe rana ta fito. Duk duniya da juma'a ce ke da wannan falalar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wata ibada da dan adam zai yi wa Allah subhanahu wataala wanda Allah ya fi so, to babu kamar sallar asubahi a cikin jami'i ranar juma'a, ya ji manzon Allah. Ya kuma yi Allah, mu ribaci wannan rana da alkhairin da ke cikinta. Ranar juma'a rana ce da ta kunso alkhairan da la tu'addu wa la tuhsa. Za mu yi magana akan halin da 'yan Najeriya suke ciki kuma da mafita, domin lokacin abu a yi shi. Lokacin abu a yi shi. Mahaukata waɗanda ba su da hankali sun san cewa Najeriya ba ta da lafiya. Najeriya ba ta da lafiya. To amma kuma kullum abin da muke mantawa, matsalar Najeriya ba Tinubu ba ne shi kadai. Matsalar Najeriya ba Tinubu ba ne shi kadai. Wani zai ce, to yau karatun da shi ya canza. Eh, kai ma dan iskar kanka ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wani daga cikin mu idan ya samu damar da Tinubu ya samu, azabar da zai gana mana, Fir'auna ma in ya dawo sai ya yi kwasa wurinsa. Saboda zukatan wasu daga cikin mu ba kyau. Zukatan ba kyau. Matsalar Najeriya ba gwamnonin Najeriya ba ne. Matsalar Najeriya ba sanatoci ba ne kare. Matsalar Najeriya ba matsalar wato shugabannin tsaro ba ne, sojojin sama da na ƙasa da na ruwa da 'yan sanda, aka ba ku samu. Ba su ba ne. Ƙa'idar Allah tana da ba wanda ya sai canza ta. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Wa idza arada Allah bi qaumin su'an.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له.
Akwai wanda ya isa ya canza ta kuma bayan Allah?
وما لهم من دونه من وال.
Allah ya ce a gaya muku ya ku 'yan Najeriya, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin. Allah ba zai taɓa canza 'yan Najeriya a halin da muke ciki ba. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai mun canza daga miyagun ɗabi'u, sai mun canza daga miyagun halayyar, sai mun canza daga miyagun zamantakewar aurenmu, sai mun canza makwabtakarmu, sai mun canza siyasarmu, sai mun canza kasuwancinmu, sai mun canza aikataurinmu. Wa idza arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda lahu. Idan Allah madaukakin sarki ya nufi wasu mutane da wata cuta, ba wanda ya isa ya cuku da wannan cutar, to wallahi sai ta same shi. Don wa ma lahu min dunihi min wal, ba ku da wani wanda zai jibanci lamarin ku ba bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya isa. A ƙarƙashin wannan, Annabi Muhammad a rayuwarsa sau ne ya taɓa aikin hajji. Annabi bai taɓa wani aikin hajji kafin wannan ba. Bayan wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙara ba. Wa yurwa fil athar, an ruwaito a wani asari, anna Huzaifa ibn al-Yaman amin sirr al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Huzaifa dan Yamani, amintaccen sirrin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قد وجد النبي صلى الله عليه وسلم أسند ظهره حائط الكعبة. Ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jingina gadon bayansa a jikin bangon Ka'aba. Wa baka bukaan shadida. Annabi yayi kuka, Annabi yayi kuka, Annabi yayi kuka, kuka mai tsanani. Faqala Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Sayyidina Abu Bakr Siddiq, ya Allah ta tabbata a gare shi, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Bima bukauka ya Rasulullah? Fidaka abi wa ummi." Me yasa ka kuka ya ma'aikin Allah? Fansar uwata da ubana a gare ka, Ya ma'aikin Allah. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaifa la abki? Ta yaya ba zan yi kuka ba? Wakad ya ce ala ummati zamanu, alhali wani zamani zai zo wa al'ummata, zamani zai zo wa al'ummata, ashe da ruwa da yake ma ya buƙa min al-islam illa ismu, babu abin da zai saura a musulunci sai sunansa. Musulmi ne zai cuce ka da musulunci, musulmi ne zai cuce ka a cikin musulunci. Wala min al-qur'ani illa rasmuhu, ba abin da zai saura al-qur'ani sai zanen rubutunsa. Da qur'anin wani zai cuce ka, da qur'anin wani zai jingina ya haince ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yatrukuna as-salah, zamanin da mutane ba sa sallah, suna barin sallah, ba su yin irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yamna'una zakka, zamanin zai zo ga zunzurutun masu kuɗi amma ba su fitar zakka. Wa yudabbihuna al-mikyala wal mizan, zamanin zai zo a kuma ana tauye ma'auni, ana tauye sikeli. To da waɗannan abubuwan sun faru, wa yajurul muluk, masu mulki su kuma za su fara zalunci. Wa yahkumuna bil batil wal khusran, suna hukunci da ƙarya, suna hukunci da tabewa. To ga zamanin da mutu, ma yabqa min al-islam illa ismuhu, ba abin da zai saura a musulunci sai sunansa. Saboda ƙwarewar wannan al'ummar a zalunci da cuta, ba daɗewa aka samu wasu mutane kawai sai su zo masallaci su ce a ina ai bai kuma ta ce ya samu ɗakin Allah haka ba, da masallaci ne GC haka, ina za a ƙaya kwano, za a cire wani roba, sai da za a yi fiyofi, za a sa jerat ɗin hukumomi ai sun yi lokal wannan kafin ɗin a ina ba a girmama Allah. A mota ba za su zo jip, ga su jibga jibga, sunan wani wani dubaninsu, su zo su ƙwaya kwano, su wuce kwante ka su siyar da katakon da ƙofofin masallaci sun tafi kenan, ba wanda ya san inda za a gan su. To yanzu don Allah, wanda ya bani wa Allah kwanan ɗakinsa, kai nan da ya samu matsayin Tinubu, mai kake tunani? Me tunaninka? Sun zo da rigar musulunci suna cutar jama'a kamar da aka cuce mu da musulunci. Da me aka cutar da mu? Musulunci aka cuce mu. Shi aka nuna mana muka yi Muslim Muslim ticket. Wallahi da kyakkyawan niyya muka yi. Wannan gaba ta ba jihar da ba mu je ba. Musulunci zai ɗaukaka, shi mu za a ci wa wallahi tallahi. Yau sai aka waye gari wanda ba cikin musulunci suke ba, su suka fi jin daɗin man gwamnatin. Daga fasto zai fito ya ce wallahi da sun san haka abin yake, ai da ba su faɗa da shi ba, nasu ya samu. Wala min alqur'ani illa rasmuhu, ba abin da zai saura alqur'ani sai zanen rubutunsa. Wani da alqur'ani zai zina da yanka, ya zina da kanwarka, ya zina da matarka. Da qur'ani zai cuce ka, da alqur'ani zai ci amanarka. Bayan qur'ani ya ce ya yi wa riƙewa za ka yi, yau ba shi muke riƙewa za ka yi. Ya yi wa allazina amanu la taqulu Allaha wa
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, kan ku ha'inci Allah. Allah ba ku Wasan ku ba ne. Kar ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ba sa ku ba ne. Kar ku ha'inci amana da ke tsakanin junan ku, wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. Annabi ce zamanin zai zo mutane suna barin sallah. Suna barin sallah. Akwai wanda rabon da yi asubahi, azahar, la'asar, magriba, isha'i cikin jami'i har ya manta. Wallahi ya manta. Duniyar da yake nema kuma ba ta samu ba. Kaga ba shi da tsuntsu, ba shi da tarko. Yan uwa, sallar nan ba sai da annabi ya yi Isra'i da Mi'raji ya karɓo ta. Ko da aka ba shi ita, masu imani Allah ya ce ya karɓowa. Qul li ibadiyal ladzina amanu.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Na'am. Allah ya ce qul li ibadiyal ladzina amanu, ya wa bayina waɗanda suka yi imani, yuqimu salata, ku tsayar da sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, ku ciyar daga abin da muka azurta ku bayyane da koye, min qabli an ya'tiya yawm, tun gabanin wani yini da zai zo, la bai'un fihi, ba siye ba sayarwa a cikin sa, wala khilal, sannan kuma babu abuta, ba wanda zai hukunci lamarin ka. Ya kuma yin Allah, man dawama ala salawatul khams fil jama'a, duk mutumin da ya dawwama yana salloli guda biyar a cikin jami'i, a'tahu Allah ta'ala khamsu khisal, Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi abubuwa guda biyar. Duk mai salloli guda biyar a cikin jami'i irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shi kuma Allah zai masa kyauta da abubuwa guda biyar. Awwaluha, na farko, yarfa'u anhu dhiqal aish. Allah subhanahu wataala zai ɗauke ma kuncin rayuwa. Duk mutumin da ke sallah cikin jami'i, sai Allah ya ɗauke mashi kuncin rayuwa. Thaniyan, na biyu, wa yarfa'u anhu azabul qabr. Allah subhanahu wataala zai ɗauke maka azabar kabari. Salisan, na uku, wa yu'ta kitabahu bi yaminihi. Allah zai baka littafin karan tashin alkiyama a hannun dama. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi.
وأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Me suke cewa?
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Dalili?
فهو في عيشة راضية.
A ina ma?
في جنة عالية.
Ya itacen ta suke?
قطوفها دانية.
Akwai amsa.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, duk wanda aka bashi littafin sa ran tashin alkiyama a hannun dama, fa yaqulu, zaka ji yana cewa ha wa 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 kitabiya, ku zo jama'a, ku zo ku taya ni karanta littafi. Wani ka ga result ɗina ko nan FGC ya result ya kyau, ai ba sai ka, ai kuma ba sai ka tambaya ba. Tun daga fuskar ɗalibi za ka gane result ya yi kyau. Me yasa? Fa huwa fi 'ishatin radiya, saboda yana cikin rayuwa yardajiya, fi jannatin 'aliya, aljanna madaukakiya, qutufuha daniya, ɗayan itacenta kurkusa suke. Allah ya ce ku ku ci shi ku sha, hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Rabi'an, na huɗu, wa yamurru ala sirati kal barqil khatif. Duk mutumin da yake sallah akan lokaci a cikin jami'i irin ta manzon Allah, zai wuce kan sirati yadda ka san walƙiya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Cikon na biyar, wa yadkhul aljannata bi ghairi hisabi. Duk mutum da ke sallolin nan guda biyar a cikin jami'i zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Allahumma ja'alna min ashabil janna bi ghairi hisab. To sai kuma matsalar wannan al'ummar, akwai wanda ba sa sallah. Wa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salat.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
فسوف يلقون غيا.
Fa khalafa min ba'dihim khalfun, masu mai ba suka bai bayan mutanen kirki, adaa'u salat, suna tozarta sallah, wa tabu shahawat, suna bin soyayyen zukatansu. Allah ce fa sawfa yalqawna ghayya. Allah ka kare mu. Ya kuma bayan Allah, ashe yin sallah a cikin jam'i akan lokaci yawan tabbata wani zazzaɓi ne zai kama shi ya yafe wa kansa sallah. Ga zazzaɓi, ba asuba, ba azhar, ba da asar, ba magriba, ba isha'i. Wani ciwon ciki ya nuna yana yi ko bai azhar ba, ko bai asuba ba. To yanzu kai ka zo ka tafi gaban Allah ba lafiya, babu salati, ba hailala, ba hauƙala, ba hasbala, ba istighfari, ko ba kai sallah ba, ka mutu kana ihu.
فويل للمصلين.
Kwarin bala'i da masifa da balbalin bala'i da kata'i da jaza'i da jafa'i da jan jaza'i ya tabbata da musalli da wasu masallata zuwa ya
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Su ne alladhina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda suke kwado a cikin sallar su, ba matafiya ba. Wani ba zai sallah ba sai ya warke. Ka ji banza, useless and hopeless. Ba ka da lafiya, kila ma ba za ka tashi ba. Daidai lokacin da ya kamata ka gyara alaƙarka da Allah. Wani ya da zai wani salatu sahuna. Shi ba zai sallah ba sai ya warke. A Najeriya da ba za ka samu wani ma'aikacin gwamnati ya taɓa goyon ayyuka sun yi yawa, yana yawo da diary. On Friday, ya sa gidansa a kan hanci, shi ga bakin munafiki, "I miss Juma'a prayer," sai ya rubuta, "Today is 3rd July 2026." Tana cikin sallolin da ya misi. Wai shi ke tara kayan duba da sallolin da bai ba. Saboda haka da ayyuka suke sauƙi, wanda bai juma'a wani kuma ranar Sunday ko ranar Saturday ba aiki. Ranar hutu, to sai ya duba diary ne, "I miss Juma'a prayer on 3rd July 2026." To kuma sai ya tashi sai ya duba da bai yi ba. Tunda shi mala'ikan da ke gadin gidan aljanna wani mamanku ne. Ba ta ba wa mamanku ba. Ran tashar yamma ka sai ya buɗe ba ka zo ka shiga aljanna. Yawa tunda kun san juna. Ko shi ma wanda ke gadin gidan mutunci a wannan namu ne. Sa'a ma ƴan uwan ne. Sai ka shiga wuta ba. Allah ka tausaya mana. Annabi Muhammad ya ce kai fa la abki, ta yaya ba zan yi kuka ba? Wa qad yati ala ummati zamanun, wani zamani zai zo al'ummata, ma yabqa min al-islam illa ismuhu, ba abin da zai saura a musulunci sai sunansa. Wala min al-qur'ani illa rasmuhu, babu abin da zai saura al-qur'ani sai zanen rubutunsa. Wai tura kuma sala, zamani zai zo mutane za su daina sallah, za a daina. Da wanda ya sallah da jahilci da wanda bai yi ba duk ɗaya. Yi nan kuma kusa mana Abdulrahman ne a halar cewa yi wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Bai halasta ga musulmi baligi mai hankali ya aikata wani aiki na musulunci sai ya san me Allah da manzon Allah suka ce a kai. Lokacin da wato wani wajen ku kai tuni. Ya daga biyan ruwa da su fice lokaci ya yan wace ne wanda sai mu bashi dama ya sallah ba wa rabu da ƙara wa yau da kula zakka Zamanin zai zo masu kuɗi ba za su ba da zakar dukiyarsu ba. Daga cikin abin da ke kawo bala'i a cikin ƙasa akwai hana kuɗin zakka. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za a daina kidnapping a Najeriya ba sai an masu kuɗi sun fidda zakka. Ba za a daina sata a Najeriya ba sai masu kuɗi sun fidda zakka.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم.
Inna salataka sakanun lahum.
إن صلاتك سكن لهم.
Wallahu
والله سميع عليم.
Allah ya ce khudh min amwalihim, a karbo daga dukiyarku. Duk mai kuɗi zunzurutun tsabar tsantsagwaron kuɗin sai kasa kashi 40, ya riƙe kashi 39, ya ba bayan Allah kashi 1. Wallahi shi zai kawo zaman lafiya. Ba wanda ya sai sace ka matuƙar kana fitar zakka. Hatsi ne, dabbobi ne. Az-zakatu hiya malun makhsusun fi zamanin makhsusun idza balaga qadra makhsus. Dukiya ce ke fatacciya, ko kuɗin ka bai kai ba, ba za ka cire ba. In hatsin ka bai ba za ka cire ba. Idan dabbobin ka ba su kai ba, za ka cire ba. Kuma ba kullum ake cirewa ba. Fi zamanin makhsus, akwai lokaci ke fatacce sai ka shekara. Kuma idza balaga qadra makhsus, sai idan ta kai gwargwado wanda yake ke fatacce. Yan uwa, wannan al'ummar an ɗauke uku, an bar mana uku ba. Shi yasa ba za a zauna lafiya ba. An ɗauke arziki sai aka bar mana kuɗi. Yanzu ba masu arziki sai masu ne, sai masu kuɗi. Duk wanda bai fidda zakka ba arziki gare ba, me yake da shi? Kuɗi ne kawai. Na biyu, an ɗauke ilimi sai aka bar karatu. Duk karatun da babu tsoron Allah, duk ilimin da ba tsoron Allah sunan shi karatu ne. Wallahi tallahi idan ka karanta Qur'ani baka jin tsoron Allah, da kai da wanda ya karanta biology ko chemistry ko kuɗin ruwan ɗaya. Hasali wanda ya karanta chemistry ya ji tsoron Allah ba ya fi ka. Sadly aka ɗauke shugabanci sai aka bar mulki. Duk shugaban da bai san haƙƙin shugabanci ba, me yake yi? Mulki. Saboda haka problem ɗin Najeriya ba Tinubu ba ne zalla. Kai ma Tinubu ne. Kai ma Tinubun kanka ne. Duk akwai 'yan iska a cikin mu ba marasa imani. Ga Allah ma. Bai gana na fara samun zaman lafiya ne kuma na ce bari ɗan gwada. Dan taɓa noma ba. Daga ba wani taki ya raba, muka raba biyu, shi ya ja rabi, ni ma na ja rabi. Taki ba zai sa a gona ba. Ya ɗebi rabi, shi ma ya ja rabi. To yanzu wani da aka ce baɗa wa gona taki, ya ɗebi nashi. Me zaton karen da ya faɗa local government? Me zaton karen da ya faɗa state government? Me zaton karen da ya faɗa federal government? Saboda haka kowa ya je ya duba miyagun ɗabi'unmu. Dole sai mun daina ƙarya, mu daina rantsuwa da Allah kan ƙarya, mu daina cin amana, mu daina saba alƙawari, a daina wulaƙanta iyaye, a daina cutar da makwabta, a daina zaluntar iyali. Wallahi waɗannan abubuwan su suka kulluɓa suka zama mana masifa a Najeriya. Duba halin da muke ciki. Kai ba dabba ba ne kai, a cikin dabbobin kuma aka ce tinkiya ne kai ko agwagwa, a agwagwan ma kwakwa. General a gidan soja, general a gidan soja, a sace shi ya mutu hannun yan ta'adda. Kai dan mahaukaciyar ina ne ba za ka dawo Allah subhanahu wa ta'ala ba? Jama'a kuna kallon ba, a cikin satin nan ba, a cikin satin nan ɗan ta'adda ya fito live video yana cewa za su fara satar gwamnoni. Kuma kai dan ubanka a kira sallah ba za ka je masallaci ba. Kana da wani ba Allah ne? Waɗannan gwamnonin ba kana kallo mutum da ya je zo a mota 50 na biye bayansa. Amma ɗan ta'adda yana rantsuwa da Allah cewa yana da hanyar da zai sace shi. Kai wawan gida ne. Ah, sai mun dawo Allah. Wallahi ni na dawo Allah 100%. Kuma nan dogara da Allah, Allah ya tsare mu. Wallahi ku saki kowa mu kama zuciya da wani kira. Abin ya wuce duk yanda muke tunani. Abin ya wuce duk yanda muke Shi sa kuka ga muke wata addu'a nan ma za mu mai cikin ta. Saboda ita kadai ta rage mana. Allah, duk wanda zai zama mana bala'i, Allah ya sa ya hutu. Wanda bai ci abu ba, Allah ka hada da shi. Duk wanda bai ci abu ba, Allah ka hada da shi. To jama'a, in ba Allah ba, wa ya isa ya kawar da wannan musiba? Jama'a, in ba Allah ba, wa ya isa ya kawar da wannan musiba? Ni ba a da abin da na sani a da, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni na san da ɗan agaji Malam Abubakar Gumi shi ɗaya. Malam Abubakar Gumi, Allah ya gafarta masa, da wani tauke ɗan agaji. Wani abokan ko 50 in yayi haka sai ya bazar da ku. Malam Abubakar Gumi ya wuce. To yau Najeriya da sojojinta suka je Sierra Leone, suka je Sudan, suka je ina? Ku ƙara mu mana. Liberia, suka je ina? Chadi, suka je ina? Congo. Yau general a soja. General! Da ko shugaban agaji aka ce maka na ƙasa baki ɗaya, kuka haɗa ido shi kasancewa shi ne shugaban na ƙasa, ballantana general a soja, a sokuce shi sai ga masa aka dawo da ita. Garba da ta mai da kai basilin, kowa ya nemi hannu ya lafuta ya shafa, za a ga wai an ceto matar shi. Sauran mutanen da ke wurin ba su ba a samu damar ceto su ba. Wannan episode ɗin mun kammala da shi, sai dai kuma next. Domin fim ce ake kawai a Najeriya, ya fitar da daraktan fim ɗin da 'yan muyan kalla duk rana na nan zuwa yau ya ji mako kuma yau jami zalika yau tagabun. Akwai ranar haɗuwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, qul inna al-awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin. Allah nan da wasu ba su yarda da shi ba, to la yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Sai ce wa ma nasu min Allah hadisa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an.